أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina sake murna da sake saduwa da ku domin ci gaba da darasi na programming a ɓangaren programming language na Java. In ba ku manta ba, a darasin baya, darasi da muka yi na ƙarshe, muna tattaunawa akan abin da ya shafi variable. Mun yi bayanin cewa variable kaman container ce wanda kake ajiye values da program ɗinka zai yi amfani da shi. In baka kalli wancan bidiyo ba, to yana da matuƙar muhimmanci ka koma ka kalli wancan bidiyo na variable da aka fara, sannan sai ka dawo ka kalli wannan, domin wannan ci gaba ne akan ainihin darasin shi ta variable. So a yau abin da za mu tattauna da izinin Allah, kuma kafin nan, fahimtar variable a kowane irin programming language kake so ka koya a duniya, to dole ne sai ka fahimci haƙiƙanin ma'anar variable da yadda take aiki, da yadda za ka iya defining, da yadda za ka iya manipulating variables. So concept na variable a kowane programming language iri ɗaya ne, illa iyaka syntax da ainihin wato abin da ya shafi scoping da sauransu shine kawai ya bambanta, amma concept ɗin ɗaya ne. In ka fahimce shi, ka fahimta sosai a ɓangare guda, a programming language guda, so sauran programming language za ya zamanto kawai kaman ƙari ne akan abin da kawai ka fahimta, ba wani sabon abu bane insha Allah. So wannan yana da kyau a fahimci darasi sosai ga wanda yake sha'awan ƙwarewa a harkar programming. Ba a harkar programming ba, har a harkar ainihin wato database da ainihin wato web development, kana buƙatar ka fahimci variable da kyau. So saboda haka a darasin yau abin da za mu yi magana a kan shi shine scope of a variable. Scope of a variable. Java programming language. Za mu yi magana akan scope of a variable. Wannan shine darasinmu a yau. Idan mun ce scope, wato a Java scope yana bayani akan wani ɓangare ko wani wuri a program ɗinka. Ka rubuta program class student. Wannan shine program ɗinka. So inda ka yi defining some variables a cikin wannan class ɗin, domin shi Java komai ana yin shi a cikin class ne. Komai ana yin shi a cikin class ne. So yanzu a nan wurin variable da za ka yi defining, ka yi defining variable, to a ina ka yi? A cikin class za ka iya samun kana da ainihin wato constructor, kana da constructor abu na farko. A cikin class kana da method. A cikin class kan biyu, na uku kana da block. Ina fata an gane. So a wayannan abubuwan, a ina ne kai defining variable ɗinka? Sa'annan is it a cikin main class ne kai defining variable ɗinka, ko a cikin ainihin wato constructor ne kai defining variable ɗinka, ko kuwa a cikin method ne kai defining variable ɗinka, ko kuwa a cikin block ne kai defining variable ɗinka? So a ina ne kai defining variable ɗinka? So wannan wurin inda kai defining variable ɗinka shi ake kira scope. Ina fatan an gane. Domin shi Java yana amfani da abin da ake cewa lexical ko kuma static scoping. Lexical ko static scoping. Menene lexical ko static scoping? Lexical ko static scoping shine ma'ana compiler za ta ainihin yi determining ina ne variable accessibility ɗinka based on inda kai defining ita wannan variable ɗin. Ina fata an gane. Ma'ana abin da nake nufi shine, a lokacin da program ɗinka yake compiling, kun ka san in ka rubuta Java program, Ba za ka iya running ɗin shi ba sai ka yi compiling, ko ba kaman Python ba. So shi lokacin da kake compiling, a daidai wannan lokacin ne compiler take defining, take bayyana kowace variable ina ne scope ɗinta, ina ne asalin inda ake iya samun ta a yi amfani da ita, a iya kaiwa zuwa gare ta. Ina fata an fahimta. Kamar bari in ba mu misalin abin da ake kira scope a ainihin wato practically.
To jama'a, yanzu ga wannan program da muke gani. Class name ɗin dai, wannan program ne da na rubuta domin in yi bayanin, in mana demonstrating yadda me ake nufi da scope. A cikin wannan program, abin da nake so yanzu mu yi la'akari da shi, abu na farko shine wannan abin, wannan wajen. Wannan demo scope sunan shi ainihin wato program ɗin kenan. To sa'annan kuma class ne. Shi Java komai ana yin shi a cikin class ne a ka'idar shi, komai za ka rubuta shi a cikin class. So in kun lura a baya ga public nan na rubuta. Hakan abin da yake nufi shine, ko kuma bari mu bar maganar public sai mun zo maganar ainihin wato identifiers da za mu yi nan gaba. So amma dai kawai abin da nake so mu sani shine duk wani class wanda ka ce public ne, to shi wannan class ɗin in ka tashi saving wannan program ɗin, to za ka yi saving da sunan da ka sa sunan class ɗin da ke da kalmar public ne. Ta iya yiwuwa a program ɗinka, misali a wannan program ɗin, ta iya yiwuwa a ce ina da classes kamar guda 500 ko 1000, kowanne akwai wani dalili ko wani function da yake yi a cikin program ɗin. So class ɗaya ne kawai zai kasance yana da wannan kalma ta public. So kuma class ɗin da ke da public shi ne zan yi saving da sunan shi, ma'ana sunan zan yi amfani in yi saving wannan ainihin wato program da shi. So yanzu kai tsaye bari in yi saving wannan program ɗin. Zan je file, sannan sai in je save as. To yanzu idan zan yi saving, in kun lura a nan wurin inda zan sa masa suna, kamar yadda na faɗi, dole ya zamanto saboda demo class shine public class ɗina, so shine zan rubuta a matsayin sunan file ɗina idan zan yi saving. Abin da nake nufi da wancan bayanin kenan. So idan kuma na rubuta, dole in bashi Java extension, ma'ana zan rubuta dot a gaban shi, sannan sai in rubuta Java. Haka yana nufin ma'ana na bashi wato Java extension kenan. Ina fatan an gane. To kuma in kun lura yanzu wannan program, ko kuma in ce wannan file, na yi saving ɗin shi a cikin wannan folder ta Java programs a ƙarƙashin document. To yanzu mun yi saving. In kun lura yanzu kun ga gashi demo scope, kun ga shi kaɗai ne. So yanzu idan na yi compiling, to za ku ga ya bani demoscope.class, wanda shine class byte. Na yi bayanin menene byte code .class a darussan baya. Zan sanya link na wannan bidiyo ga wanda yake sha'awa, sai a description section zan sanya link din, sai ya je ya duba menene .class file ɗin nan da ake magana, saboda shine da shine kwamfuta, ko kuma in ce ake executing wani program. So yanzu sai mu ci gaba da bayani. So yanzu menene scope? Abin da ake kira da scope shine inda za a iya neman variable ko method a same ta kuma a yi amfani da ita, ko JVM ko compiler. Ina in sun tashi neman wata variable, a ina ne za su iya neman ta, kuma ina ne daidai inda za su iya amfani da ita babu matsala? Shi ne ake kira da scope. So a nan yanzu a ƙarƙashin wannan class, daga nan wannan curly braces ɗin nan na farko har zuwa ainihin wato wannan na ƙarshe, shine ainihin wato scope ɗin shi class ɗin. Duk abin da yake tsakanin shi tun daga nan har zuwa nan shine scope ɗin class level abubuwa. So yanzu a nan abu na farko da na yi ainihin wato declaring variable a nan, sunanta x, gashi ko na ba ta value 10.
So yanzu wannan variable da na yi declaring, scope ɗinta entire class ɗin ne. Ko ina daga cikin class ɗin za ka iya accessing, za ka iya amfani da wannan variable ɗin x, ka iya neman ta, ka same ta, ka yi amfani da ita ko daga ina. Illa iyaka akwai wasu wurare kamar shi Java, ƙa'idar shi shine duk wani executable statement, ma'ana abin da zai yi aikata wani abu, ba a rubuta shi tsura, sai dai a rubuta shi cikin method ko kuma cikin ainihin wato constructor. So shi yasa kawai akwai wuraren da ko na yi ba zai yi ba, amma ba wai don ba scope ba ne, a'a, sai don saboda ka'idar da Java ya sa ba za ka iya ba. Kamar misali daga nan a tsakankanin nan, in ba na yi amfani da method ba, ba zan iya accessing ba, saboda nan tsuran class ɗin ne, ba cikin method ba ne. Ina fata an gane. Da tsakanin wannan wuraren guda biyu nan wurin ɗin kenan. Ina fata an gane. So saboda haka wannan shine ma'anarta. Variable x class level scope ce, kuma za a iya accessing ɗinta daga ko'ina a cikin wannan program. Then na biyu abin da na sai na yi declare, sai na kuma samar da ainihin wato public void main method. Wannan main method ɗin nan sai na yi declaring variable da ake ce mata y, na bata value da ake ce da na bata value 20. So yanzu kun ga ita wannan main method ɗin, scope ɗinta shine tun daga wannan curly braces ɗin daga nan har zuwa na farko ɗin nan har zuwa wannan na biyun, duk abin da yake tsakankanin su to cikin ainihin scope ɗin ita wannan main method ne. Ina fata an gane. So duk abin da yake nan tsakanin wa'innan wuraren zan iya accessing wannan main method ɗin, wannan, sorry, wannan variable y. Sa'annan abu na gaba sai na yi declaring block, wannan block ɗin ga shi kuma iyakar shi curly braces ɗin nan guda biyu. So duk abin da yake da a ciki kuma sai na yi declaring variable z, ga ta nan wurin ko. To wannan z ga ta nan, wannan z sai na yi initializing ɗinta, na bata value 30, ga shi. So yanzu a cikin wannan block ɗin daga ko ina zan iya accessing ita wannan variable z. Ina fata an gane. Amma outside the block, in na fita daga cikin wannan wajen, ba zan iya accessing wannan ainihin variable ɗin ba. Ina fata an gane wannan da kyau. So haka abin yake. So yanzu bari mu yi ainihin wato compiling ɗin shi, sai mu ainihin wato running ɗin shi mu gani. In zan yi compiling, zan buɗe command prompt ɗina. To yanzu gani a command prompt. In kun lura, ban shiga cikin ainihin wato document folder ba, ballantana in shiga cikin waccan folder da na yi saving abin. So yanzu ina so in je folder ɗin, zan rubuta cd, sai in ba da space, sai in rubuta ainihin wato sign ɗin nan na wannan percentage, sai in rubuta user profile, user profile. Daga nan kuma sai in rubuta shi wannan percentage ɗin again. To sannan sai in yi backslash, sai in rubuta document, sannan sai in ƙara backslash, sai in rubuta Java program. So amma in kun lura, na gaya mana cewa ita wannan folder ta Java programs tana da space a tsakanin sunanta. So idan folder tana da space, in ana so a yi accessing ɗinta, za a rubuta ainihin double quote a sama, sannan daga farko ma za a rubuta double quote. So kun gani, to yanzu zai tashi daga wannan cd ɗin, za ku ga yadda zai yi. To kun ga yanzu ya kawo ni ina cikin folder ɗin ne, zan iya buɗe file ɗin, zan iya komai a cikin wannan file, duk wani folder ko wani file da ke cikin wannan folder ɗin. So yanzu in zan yi compiling, ana compiling Java program ne da javac, javac, sai in rubuta ainihin wato sunan class ɗin demo scope, sai in sa .java. To sai in hitting enter. To kun ga Program ya zama compiled successfully. Yanzu inda za mu duba, kun gani na samu .class file ɗina. Wannan file ɗin shine Java compiler, Java ainihin wato JVM suke amfani da shi wajen ɗaukan dukkanin umarnin da ka bayar. Wannan file ɗin ne aka ɗauka aka canja shi da yaren da su compiler da Java za su gane. Ina fata an gane. Wannan ba human readable ba ne, ko mutum ya buɗe ba zai iya gane me a ciki ba. Ina fata an gane. So yanzu sai mu running wannan code, sai in ce Java, sai in rubuta sunan shi file ɗin, demo scope. Ina fata an gane. To yanzu in na ainihin hitting enter, to kun gani ya yi running successfully. Bari mu duba abin da ke nan wurin. To kun ga a nan wurin, abu na farko, wannan abin da na rubuta shine displaying static variable s da take cikin asalin class, wanda shine 10. Kun gani displaying daga nan ne wannan, kun ga wannan block ɗin, daga nan ne nake ƙoƙarin accessing ita wannan variable ɗin x. Domin kun ga ai ga executable statement ɗin da na rubuta a nan, displaying variable x da take cikin asalin class, sai na ce Java ta yi mun printing wannan abin. Ina ce ma Java ta yi mun printing value ɗin da ke cikin x ɗin ne, shi yasa ta bani 10. Kun gani displaying, sai na ce Java ta yi printing, sai ta bani. So wannan na biyun, kun gani displaying instance variable y da take cikin main method, wannan variable ɗin. Ina fata an gane. So kun gani displaying variable y da take cikin main method 20. Kun gani a ciki ne daga ainihin wannan block ɗin ne na yi accessing wannan variable y. Saboda me? Saboda wannan ɗin still yana cikin ainihin scope ɗin main method wadda na yi declaring variable y ɗin. To sannan kuma sai na ce displaying variable instance variable z da take cikin if block. To yanzu z ɗin nan wadda take cikin if block, to ga ta nan, shine na yi ainihin wato na yi displaying ɗinta, ga shi nan na bata value, displaying variable da take cikin main method 10, displaying variable z da ke cikin if block 30. So sa'annan yanzu na fita daga cikin block ɗin, na dawo cikin main method. This instance variable y da take cikin main method, sai na ce Java ta bani ita. Shine kuka ga wannan instance variable y da take cikin main method gashi, sai instance variable s da ke cikin class gashi, instance variable da take cikin class, sai na ainihin wato accessing ɗinta daga nan wurin. Ina fatan an gane. So wannan shi.
So next, yanzu mun ga ainihin wato maganar aiwa bayanin scope, ko kuma in ce scope a practically a computer. So yanzu abu na gaba da za mu yi magana shine variables ɗin nan suna nan suna da categories a Java. Za mu yi magana akan categories na ainihin wato variable. Categories of variables in Java. A Java, su variable an yi categorizing ɗinsu according to their scope and lifetime. Ma'ana gwargwadon inda ake iya asalin iya inda suke iya amfani ko kuma ake iya kaiwa zuwa gare su, sannan kuma da iya rayuwarsu. Sannan da iya rayuwarsu. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Me nake nufi da iya rayuwarsu? Ma'ana lokacin da program ɗinka, wato ita variable, akwai variable ɗin da idan object yana motsi a cikin ainihin wato memory, so ita ma tana nan. Wato za mu ji kowace irin variable, kar in tsallake abin da ya kamata in tsallake, bai kamata in tsallake ba. Category na farko Kawai da abin da ya kamata yanzu mu sani shine variables an yi categorizing ɗinsu ne a Java based on abubuwa guda biyu. Abu na farko, based on their scope a cikin program ɗinka. Abu na biyu, based on their lifetime. Za mu fahimci wa'innan abubuwan guda biyu. Already mun fahimci menene scope, wato region inda variable ɗinka can be accessible kenan ko? So meye lifetime ɗin? Za mu fahimta in na bada misali. A variable type category na farko da zan fara magana shine instance variable. Instance variable. Menene instance variable? Instance variable is a variable declared inside a class directly, but outside constructor, method or block. Ita instance variable ita ce variable ɗin da aka yi declaring ɗinta, ma'ana aka rubuta ta kai tsaye a cikin class ba tare da an rubuta ta, ma'ana ita ba a rubuta ta a cikin method ba, ba a rubuta ta a cikin constructor ba, ba a rubuta ta a cikin ainihin wato wani block ba. Kana da za mu gani a cikin practical. Misali class A misali, to sai ka zo ka rubuta int x is equal to 10. To wannan kun ga variable ɗin nan x kai tsaye directly cikin shi wannan class A ka rubuta ta, ba ka rubuta ta a cikin wata method ba ne ko wata constructor ko kuma wani block. Ina fata an gane. Ina ce if, ina ce block, ina nufin kamar if block da sauransu. Irin wannan variable ɗin, so ko kafin nan, shi class, idan ka rubuta class, wato akwai abin da ake kira object. Object is an instance of a class. Kullum in ka je a makaranta ko a wani terminology na programming, in an ka tambaya menene object, za a ce maka me class, sai a ce maka class is a blueprint. Me object, sai a ce maka object is an instance of a class. Wannan terms ɗin me yake nufi? Bari in simplifying ɗin shi. Ka ɗauki makaranta. Makaranta in ka shigo cikinta akwai classes. So wannan classes ɗin da exactly abin da class yake nufi a cikin Java kenan. Kaga misali class 1, in an ce class 1 a primary, to ai class 1 ɗin nan wani tsari ne, wani blueprint ne, kamar wani architectural design ne na duk wani wanda yake ajin, abin da zai koya, level ɗin abin da zai iya koya level 1 ne. Ina fata an gane. Amma yanzu in ka shigo ajin zaka samu ɗalibai ko? Wa'innan ɗaliban su ne za ka samu. Misali za a ce maka class 1 za su koyi ABCD zuwa Z, za su koyi ainihin 1 2 3 zuwa 10, za su koyi misali scientific wasu abubuwa, misali basic science ɗin za su koyi living things and non-living things kawai, characteristics of living things misali. Sai a ce maka kaza za su koyi kaza. So kaga wannan duk blueprint ne kawai ake baka na abubuwan da ake so ka koya ma wa'innan 'yan wannan ajin ko? To wannan shi ake kira class. Ma'ana class yana defining abubuwan da kowane object a cikin class ɗin nan zai bi ya tsara al'amuran shi. Ɗaya kenan. So yanzu in ka shigo a cikin class ɗin akwai ɗalibai, misali akwai Amir, akwai Ahmad, akwai Umar, akwai Ruqayya misali. So wa'innan individual ɗalibai ɗin su ne object. Ina fata an gane, su ne object na wannan class ɗin. To haka nan a Java, in kai defining class, so object ɗin su ne individual abubuwa wa'inda za su yi amfani da wannan blueprint ɗin. To me blueprint ɗin class ɗin a Java? Su ne su variables, su methods, su constructors, ina fata an gane, su blocks su ne. So individual object ɗin nan su ne za su yi amfani da shi. So ita instance variable In kai declaring ɗinta a cikin class, wa'innan object da za ka samar a cikin wannan class ɗin, misali idan student class ne, kaga a student ɗin nan kana da object na kowane individual ɗalibi. So wannan individual ɗaliban su suna wato, to ita instance variable, kowane individual ɗalibi yana da separate copy ko separate values na ainihin wannan object ɗin. Ina fata an gane. Kamar misali, kamar yadda za ku gani a cikin ainihin wato a kwamfuta ba da daɗewa ba nan da kamar misali ina da class, misali class student, string name. To sai na zo na gama code ɗina gaba ɗaya. Yanzu sai na yi creating two object. Object na farko, student s1 is equal to new student. Sai na ce S1 object ɗin zan yi amfani da reference variable na object guda ɗaya, s1 dot name is equal to Amir misali. Sai na ƙara creating wani ainihin wato object, student s2 is equal to new student. Sai in ce s2 dot name is equal to Umar. So in kun lura, kun ga object guda biyu ne a wannan class ɗin, kuma amma instance variable guda ɗaya suka amfani da ita, ita ce name. Name gata. Ina fatan an gane. But amma a nan wurin individual object ɗin kowanne yana da different value na copy na wannan instance variable name. Abinda ake nufi da kowane object has separate copy ko have kowane object, each object has its own copy of instance variable. Ina fata an gane. So kun ga a nan wurin instance variable name wanda na yi declaring a nan wurin, sai na yi amfani da reference variable ɗin. Yanzu sai na samar da ainihin wato value na object na farko, na yi amfani da instance variable na object na biyu, na samar da value na instance variable na ainihin object na biyu.
So yanzu abin da muke so mu yi ƙoƙarin dubawa shine ainihin wato kowane object na ainihin wato da aka yi da ya amfani da instance variable yana da values ɗin shi da suke nashi ne daban da na sauran object ɗin. Ma'ana, za ka samu ita variable ɗin abu ɗaya ne, but amma value ɗin da kowane object ya aje a cikin data ɗin shi yake amfani da ita, to za ka samu daban yake da na wani object. Kai tsaye bari mu je mu duba. Yanzu dai ga variables guda biyu, da name da balance. So wannan variable guda biyu, wannan sai na samar da constructor, za mu yi bayani menene constructor nan gaba. Sannan sai na samar da ainihin wato method wadda a ciki ne nake so in yi displaying ainihin wato bayanan kowane object. So yanzu sai na samar da ainihin kuma main method gata. Wannan main method a ciki sai na samar da object guda biyu. Muna da ainihin wato customer 1 da customer 2. To customer 1, value din variable name shine Amir Muhammad, value din variable balance shine ainihin wato ga kuɗin 1 billion, oh, 100 billion. Customer 2, value din variable name kun gani daban yake da wannan ɗin, kun ga sun sha bamban, amma kuma duk name name ne a cikin name. Kowanne name in ka duba name variable ɗin shi, za ka ga values ɗin sun sha bamban. To kuma value ɗin balance, ainihin wato balance ɗin su ma kun ga sun sha bamban. So wannan shine abin da ake nufi. So bari mu yi ainihin, already na riga na yi saving ɗin shi, bari mu yi compiling mu gani. So yanzu sai mu je mu rubuta program, mu rubuta javac bank account dot java ko. To yanzu kun ga ya yi ainihin wato compile successfully. Yanzu inda za mu duba, za mu ga bank account dot class. Ina fatan an gane. So yanzu sai mu yi running program ɗin, sai mu gani, sai mu ce java Ga yadda ake running ko? Sai mu ce java slash sunan account ɗin, oi, sunan abun shi program ɗin. So kun gani ya yi running. Kun gani, "Your name is Amir Muhammad and your balance is 1 billion naira." Kun gani, oh, 100 billion naira. Your name is Zainab Uthman and your balance is 6 billion naira. Ina fata an gane. Ma'ana wannan yana nufin 6 times 10 raised to power 13, wannan yana nufin 6 times 10 raised to power 9. Ina fata an gane. To wannan shine ma'anar haka. Kun gani, variable ɗaya na kira, kowace variable show details ko. To kun gani, variable name da name da balance ne kawai. To amma kowane value, kowane object ya samu nashi value ɗin daban. To wannan shine abin da ake nufi da instance variable. So an yi declaring ɗinsu a cikin class gaba ɗaya kai tsaye directly, amma value ɗin kowane object daban yake. Wannan shine abin da ake nufi. Wallahu alam.
So alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani, so abu na gaba da za mu tattauna shine ainihin wato characteristics na ainihin ita instance variable. Characteristics na instance variable. Na farko shine ita instance variable, characteristics na farko is declared inside a class directly but outside method, constructors, block da sauransu. Na farko shine ita instance variable kai tsaye a cikin class ake defining ɗinta, ake declaring ɗinta, ake komai nata. Kai tsaye directly a cikin class ɗin, ba a cikin method ba kamar yadda muka gani, ba a cikin ainihin wani block ba. Na biyu, each object has separate values of instance variable. Kowane object na wannan class ɗin yana da values ɗin shi daban da wani object. Ina fata an gane, kamar yadda muka gani. So characteristics na uku na ainihin wato instance variable, it is created when object is created. Ma'ana ana samar da, ana creating instance variable ne a lokacin da kai creating object. Me ake nufi da haka? Abin da ake nufi shine memory. Idan ka rubuta Java program, kai saving ɗin shi. So yanzu wannan in kai saving ɗin shi, wannan da kai saving, sai yanzu ka zo kai compiling, abu na farko kenan, ta hanyar amfani da javac program ɗinka dot java. To yanzu wannan zai baka dot class file ko? Mun yi wannan bayanin a baya. In kana so ka abu, so ka koma a darussan baya na Java, zaka fahimce ka, zaka fahimci haka. So yanzu wannan dot class ɗinka ɗin nan yana nan, za a aje maka shi a cikin hard drive ɗinka na kwamfuta ko? Ina fata an gane. So yanzu wannan program ɗin yana cikin hard drive ɗinka a kwamfuta. So yanzu kana so ka yi running wannan program ɗin na dot class da kai compiling, sai ka yi amfani da ainihin wato kai running ainihin wato program ɗinka, java space program ɗinka, sunan program ɗinka. So yanzu lokacin da ya fara running, zai fara running, yanzu za a ɗauko shi daga hard drive ɗinka. Ina fata an gane. Za a tafi da shi cikin memory na kwamfutar ka. Yanzu zai taso, za a kwafo shi daga hard drive ɗinka ya taho cikin ainihin memory ɗinka. To memory kuma area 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 ne. Ina fata an gane, kamar yadda na yi bayani a baya. So yanzu wannan za a kawo shi cikin heap memory area. A lokacin da program ɗinka ya yi executing new keywords ɗin da ka yi amfani da shi, new student misali ko, wannan ka yi creating object kenan. So wannan object ɗin yanzu za a kawo shi a cikin heap memory area ɗinka. So a daidai wannan lokacin variables ɗinka su ma za a kawo su a cikin heap memory ɗinka. Ina fata an gane. Shine abin da ake nufi da created when object is created. An gane wannan da kyau? Ma'ana lokacin da ake ɗauko program ɗinka, ainihin wato lokacin da aka kawo shi memory zai yi executing, zai yi running. So a lokacin da aka yi executing ainihin wato new object name ɗinka, new ta hanyar new keyword, an yi creating object kenan a memory ɗin kuma a heap. Ina fata an gane. So a daidai wannan lokacin kuma ake creating dukkanin instance variable na wannan object ɗin da aka yi creating. Saboda me? Saboda ai su shi object ɗin yana tafiya da ainihin su wa'innan instance variable ɗin nashi ne, ba yana barin su ma class ba ne. Sannan abu na characteristic na biyar, destroyed when the object is destroyed. Sannan yanzu in ya gama executing, yanzu ba a buƙatan shi, ainihin wato garbage collector zai zo sai ya cire wannan ainihin object ɗin. So lokacin da ake cire shi, a lokacin shi ma ake cire ainihin wato instance variable ɗinka. Ina fata an fahimci wannan da kyau. So ainihin wato characteristic na biyar da za mu faɗi shine instance variable are stored in heap, wanda na yi bayanin shi ko. Sa'annan a ainihin wato na shida, instance variables ɗin nan ana accessing, wato dukkanin instances method da kake da su a cikin ainihin class ɗinka suna iya directly suna iya accessing instance variable. So abu na gaba da za mu tattauna shine yadda ake iya accessing ainihin wato instance variable. To shi bari mu yi shi a aikace ta hanyar nunawa da program a Java. Amma kafin nan, ina iya cewa ana iya amfani da ta hanyoyi da ɗan yawa, amma dai most common hanyoyi waɗanda kuma su ne aka fi amfani da su shine hanyoyi guda biyu: ko ta hanyar amfani da reference variable na object kamar yadda zan nuna mana, ko kuma ta hanyar amfani da instance method na wannan class ɗin, insha Allah. To mu duba mu gani.
So a nan abin da muke ƙoƙarin yi kuma muna so mun ce dama wato ana iya accessing instance variable ta hanyar, mun faɗi hanyoyi guda biyu, using an object reference ko kuma instance method. To yanzu za mu yi demonstrating using an object reference. Ina fata an gane wannan. Kar mu manta, comment ne. In baka san comment ba, na yi bayanin menene comment a wani video na a darasin Python. Zan sanya link a ciki, so wanda yake sha'awa sai a description section sai ya je ya duba ya gani. Amma bambanci kawai, shi ba a Java ga yadda single line comment yake. So yanzu na yi declaring variable name, string name, sai ga constructor ɗina. Ina fata an gane. So yanzu wannan sai na creating object guda biyu, S1 da S2. Value ɗinsu, value ɗin object na farko na instance variable name is Amir Muhammad, value ɗin na biyu shine Zainab Uthman. To yanzu sai na yi amfani da S1. Wannan shi ake ce ma object reference, ko kuma ka ce mata reference variable. Wannan sai na yi amfani da ita na yi na object na farko, na yi ina so in yi accessing name variable. A object na biyu na yi amfani da ita, ina so yin accessing name variable. To kun ga a nan duka name name na rubuta, amma kuma value ɗin da kowanne zai fito daban ne. Ina fata an gane. So bari mu yi ainihin wato wannan ɗin shi, saving ɗin shi, sai mu duba mu gani. Yanzu sai in je save as. Yawwa, so kan mu manta yadda ake saving, .java ko .java, sai in ce save. To yanzu na yi saving. Yanzu sai mu compiling. In mun yi compiling, java c, sai in ce student ko .java. To in na hitting enter, kun ga ya compiling successfully. To yanzu sai in yi ainihin wato run ɗin shi, sai in goge wannan .java ɗin, kuma sai in goge wannan c ɗin. Java, sai ka bar space, sai ka faɗi abin. To kun gani, Na samu damar accessing object na farko ta hanyar different reference instance variable name. Na ga menene sunan Amir Muhammad. Na biyu kuma kun ga Zainab Uthman, kuma na same shi ne ta hanyar amfani da object reference. To wannan shine hanya ta farko. Sai kuma hanya ta biyu. Hanya ta biyu, ina da ainihin wato class gashi, shi kuma ana amfani, ana samu, ana iya accessing instance variable ta hanyar instance method. Instance method. Abin da yasa na yi wannan SS ɗin guda biyu ba wai don kawai saboda in bambanta shi, saboda a file ɗin, a folder ɗin ina da student. Ina fata an gane, ina da student. Ko kuma bari mu cire mu sanya student ɗaya kawai saboda kar ya zamanto mun violating dokokin rubutu na Turanci ko. To ina ganin insha Allah. Aha, student dot java. To sai mu save. So yanzu mun yi save. Sai na sake compiling saboda wannan gyare-gyaren da na yi. Aha, to yanzu ya zama compiled. To yanzu in za mu iya accessing, sai na ce yanzu ina so in yi amfani da wannan ainihin wato instance method ɗin. Kun ga a instance method ɗin, kun ga a wannan na yi amfani da instance variable s, amma sai na rubuta sunan variable da nake so in ainihin accessing. Amma a nan sai na ce instance variable, object reference variable ɗin, sai na rubuta ainihin wato ba sunan instance variable ba ne, sunan method ne da nake ƙoƙarin in yi amfani da ita in accessing instance variable ɗin. Ina fatan an gane. To bari mu yi running ɗin shi mu gani. So kun gani, your name is Amir Muhammad, your name is Zainab Usman. Kun gani na yi amfani da method ɗin, na yi ainihin wato ainihin accessing. Nan ma haka ɗin ne, amma bambancin su kawai wannan na yi amfani da reference variable tare da ainihin wato instance method ne. Wannan kuma na yi amfani da reference variable tare da sunan ita instance variable ɗin ne, ba method ba. Ina fata an gane. To wannan shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.